Ya ce mutum mazinaci, shari'a ta ce an kama mutum ya yi zina kuma ya taɓa aure a jefe shi ko? To wanda kuma shari'a bata kama ba fa, a ya samu sauƙi, sai ya gaggauta ya tuba, ya gaggauta ya tuba wa Allah subhanahu wataala. In ya kyautata tubarsa, Allah sai ya yafe mishi. Amma fa in shari'a ta riga ta kama shi, bai da wata hanyar tuba kuma. Yawwa, amma in kafin shari'a ta kama shi ne, kan a kama shi a kai shi gaban hukuma, to wani da daman tuba. In ya tuba ya da tubarsa, Allah sai ya yafe mishi. Allah mai karɓan tuba ne mai, musamman idan zinan da ya yi din bai shafi haƙƙin wani ba. Don in ya shafi haƙƙin wani, tuban za ta cika ne da sai ya je ya nemi yafiyan wancan wani. Mun fahimta? Misali a ce Allah ya sauwaka da matan wani yayi zina mafi muni kenan, Allah ya kare, akwai bala'i ko a ce baiwar wani yayi misali, nan ma akwai haƙƙi mai ita kenan. Amma inda wata karuwa ce can wanda ta riga dama ta fita karuwancin, to daban. Ko da diyar wani yayi ya lalata ta, hadisi ya tabbata duk mutumin da yayi zina da yarinya karama bata taba sanin namiji ba, dalilinsa duk wani zinan da ta yi a duniya yana da bala'in wannan haƙƙin zinan kamar shi yayi da ita har illa masha Allah. Kuma ga bala'in haƙƙin iyayenta na kan shi, ya ci amanansu. Haƙƙin ƴaƴan da za ta haifa ya ci amanansu. Haƙƙin mijin da za ta aura ya ci amanansa. Duk haƙoƙin suna kan shi. Akwai bala'i jama'a. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Dole in akwai haƙƙin wani akan wannan zina, ya je ya nemi yafiyarsa. Sun fahimta? Ya bi hanyar da zai bi nemi yafiyarsa. To kaga iya wannan shikenan, tuba ta cika kenan. Sai ya ce ya ta istighfari, ya ta kyautata ayyuka, kuma ya bi da kyawawan ayyukan da za su kare, da za su kankare mai wannan laifi. Insha Allah sai ga Allah ya karɓi tubarsa. Amma in ya riga ya shiga hukuma, to haramu ne a je a yi belin mutumin da haddi ya riga ya hau kansa kuma ya riga ya shiga hukuma. Haramun na yawwa, in ya riga ya shiga hannu magana ta kare. Yawwa, in ya riga ya shiga hannu to magana ta kare. Gamidiya da aka kama ta, danginta suka taso cewa za a yi wa magana, annabi zai sa a yanke mata hannu, za a ji kunya, yar manyan dangi ne, kaza kaza. Aka ce to ya za a yi? Aka ce a je a samu wannan Zaidu binu Sabit ko shine ko Usama ka Usama bin Zaid, afwan, Usama bin Zaid. Annabi na son sa kwaran gaske kamar da yake son babansa Zaidu. Usama dan Zaid. Suka ce ku je ku kama kafan Usama, shine kawai zai yi wa manzon Allah magana akan wannan abarta, shine kawai zai yi belinta. Usama ya je ya lallaba, ya ce ya Rasulullahi, batun matan nan ne kaza kaza kaza. Ya ce haba Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kana ƙoƙarin belin matan da aka kama za a mata haddi, haddin Allah, Usama? Annabi akan wannan, tunda Usama ne ya wannan, ya san ingizo shi aka yi, iya jan kunninsa da ya, annabi ya fito a huduba akan mimbari, ya zo ya ja kunnen mutane, ya ce na daga cikin abin da ya halaka magabatanku, idan babba ya yi barna ko ya yi sata ko ɗan babba sai a bar shi, idan ɗan talaka ya yi sata ko talaka sai a kama a hukunta shi. Wannan shi ya halaka al'ummatan baya. Don Allah, wannan yana faruwa cikin mu ko bai faruwa? Ya muke tsammanin za mu ga daidai jama'a? Wanda ya saci biliyoyi muna gani fa da hankalin mu fa, sai a ce ya ba da miliyan 10 ko 20 wai belinsa. Ya sace mana biliyoyi. Wanda kuma ya saci ɗan abu kaɗan, in aka kama shi sai a tura shi firzina. Ina abu zai yi kyau? Ai matsalolin suna nan, asbab din suna nan da yawa, sai ya kamata a gyara. Bayan da za ana tafiya irin wannan tsarin a ga daidai jama'a, bayan da za a yi, bayan da za a yi. Kuma duk kuncin nan da muke ta shiga ciki, kuɗaɗen da ake karbowa ake takure kasan, duk muna gani ne ba ma gani? Su yasu suke sacewa. Kai talaka kuma baka san komai ba, kuma baka saka yi magana ba, ko ba haka ba ne? To in baka yi hankali ba, sai su yi amfani da wannan damar su kare saka. Dama ba son ka suke ba. Ai abin da ake nuna mana din kenan. Ai tsammanin ka son mu Yahudawan duniya suke da su shugabannin ne, su kansu manyan suna ganin su muna takura su, muna hana su walwalawa, saboda muna cewa muna da haƙƙi a kansu, ko ba haka ba ne ba? Ya kamata a ce mun ragu, ya kamata a ce mun ragu. Yanzu yan analysis duniya suna cewa duniya yanzu tana karuwa ninkin ba ninkin fiye da da. A shekaru 10 nan an karu kusan biliyan 1 da wani abu. A kullum suna analysis ana haifuwan jarirai mutum 200,000 da wani abu a kullum duniya. Jarirai 200,000 da ake haifuwa. Yanzu at least duniya ana da mutane da ba su gaza biliyan 7 da ɗigo nawa ba, kuma suna ganin nan da shekara 1 ko 2 za a cika biliyan 8. Biliyan 8, mutane sun yawa. Wai an yi cikowa, duniyan ta matsu, ana neman hanyar da za a rage mutane. To kaga jama'a, akwai barazana da yawa. Allah ya kare mu. Na'am.